Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasiha ga 'yan uwa mata.
Ki daina kula kowane irin saurayi.
Ma'ana, duk wanda ya ce yana son ki, ki fara duba riƙonsa da addini, kada ki ce sai mai kuɗi.
Idan muka ce saurayi, me muke nufi?
Saurayi shine wanda ya nema izini a gidanku kuma aka ba shi izinin neman ki.
Kada ki riƙa roƙon saurayinki kuɗi, ko da za ki nemi wani abu a wajensa, to kada ki yawaita.
Idan kika yawaita, zai kai ga buɗe ƙofar ɓarna, har ya fara tunanin fanshe abin shi ta wani hanyar.
Idan Allah ya kawo miki saurayi mai tarbiyya, to ki riƙe abinki gam, kada ki tsaya wasa har ki rasa shi.
Ɗaura buri akan saurayin da yake so ki aura ba abin yi ba ne a matsayinki na 'ya musulma.
Banda wulaƙanta mutumin da ya zo ya bayyana soyayyarsa a gare ki. Idan bai yi miki ba, ko kuma akwai wanda kika tsayar, to ki yi masa zance mai daɗi.
Ki ba shi haƙuri, hakan zai sa ya tafi cikin farin ciki, sannan ba zai bari a zage ki ko a jefe ki da wani mummunan magana ba.
Ki daina yin dare a wajen fira. Me zai hana ki yin fira da safe a ranakun da bai zuwa aiki?
Ko kuma da yamma, ko kuma wani lokaci da bai shafi dare ba, idan kuma da daddare ne, to a shiga gidanku.
Samarin banza na 'yan matan banza ne, babu yadda za a yi saurayin banza ya zo neman ki ba tare da kin gane shi ba.
Saboda zai nuna miki ɗabi'unsa da manufar da ta kawo shi. Sannan kuma kada ku manta Allah ya ce, alkhabisatu lil khabisin.
Sannan kada ki yarda son abin duniya ya rufe miki ido ki auri mai kuɗi mara tarbiyya.
Lallai idan kika yi hakan kin yi asara babba, za ki yi nadama da ba za ta amfane ki ba.
Babu mai azurtawa sai Allah, shi kaɗai ne yake sanyawa wani ya zama mai kuɗi, wani ya zama talaka.
Abin nufi a nan, wanda ya zo a gare ki yau yana talaka, gobe Allah zai iya azurta shi.
Idan za ki fita daga gida zuwa wani waje na daban, to kada ki sa matsatstsun kaya.
Macen da ta sanya hijabi ta fi wacce 'yan sanda suke gadin ta samun tsaro.
Ki suturta muryanki, kada ki bari wani ya ji daɗinta idan ba mijinki ba.
Ma'ana, ko da saurayinki ne.
Idan kika fahimci ƙawarki ta banza ce, to ki taimake ta ta dawo ta gari.
Ki riƙa yi mata kyakkyawan wa'azi da nasiha cikin hikima. Idan ta bijire, sai ki ƙaurace mata saboda kar ta ja ki.
Kada ki bari shafukan sada zumunta su zama silar rabuwarki da mijinki ko da saurayinki.
Ya halatta mace ta shiga shafukan sada zumunta, amma ta kula da kanta sosai, banda shiga sabgar mutane.
Allah muke roƙo ya shiryar da mu shiriya ta musulunci.
Sunana Nafisa Muhammad Sani, a tare da ni akwai 'yar uwata
Fauziya Muhammad Sani.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.